Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In yaskafukum yakunu lakum a'da wa yasudu aydiyahum wa alsinatahum bis-su'i wa waddu law takfurun. Lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawmal qiyamah yafsalu bainakum wallahu bima ta'maluna basir. Allah ya yi wa ɗan uwa abokin aikinmu, wato Kamal Aboki, rasuwa, wanda mutuwar tashi ta girgiza mutane sanadin yadda muka saba da shi kuma yanayin yadda mutuwa ta riske shi a daidai lokacin da babu wanda ya shirya ko kuma ya kawo tsammanin mutuwa a gare shi. Saboda yau ne ranar da muka sa schedule, yau ne ranar da muka yi za mu gabatar da wani aiki, kasancewar yadda muke haɗa conference tsakaninmu, musamman waɗanda suke Arewa Comedian, da kuma yadda muke picturing ɗin su kuma waɗanda suke manyan series, wanda muka, in ban manta ba, a ranar 15 ga wata muka yi magana, muka haɗa yadda za mu gabatar da series ɗin wanda za mu fara shi a yau kenan, wanda shi ne ya sanya nake ganin ya yi ƙoƙarin dawowa domin ya halarci wannan fim ko kuma ya halarci wannan gun location da za mu gabatar. Saboda mutum ne gaskiya wanda ya ƙware shi ma wajen nishaɗantar da mutane da kuma irin yanayin concept ɗinsa, wanda idan ka zo ka kalla za ka ga cewa ya sha bamban da ragowar duk wani Arewa Comedian da yake gabatar da nashi. Saboda za ka ga akwai abin da ake cewa a gurin fim, wanda mutum yana da role ko kuma character, wanda idan ka zo kai a matsayinka na darakta wanda za ka gabatar da wannan labari ko za ka gabatar da wannan faɗakarwa ta je gurin al'umma, za ka ga dole za ka ɗauko waɗanda suka dace da wannan role. Wanda ina ganin da ni da producer shirin, wato Ibrahim K. Sara, da kuma location manager ɗin, wato Jamilu wanda aka fi sani da Officer, wanda muka tattauna muka ga wa ya kamata mu ɗauko, wanda mun tsitsinci mutane da dama har da Salman Sas, wanda muka yi inviting ɗinsa, shi ma zai gabatar mana da wasu abubuwa a cikin shirin, musamman yadda shirin ya ɗauko sanya wasu irin abin halitta waɗanda ba kamar mutane ba, kamar ko aljanu ko wasu abubuwa da za su ke ɗaukewa, wanda kusan Kamal Aboki shi zai jagoranci fim ɗin. Saboda fim ɗin akwai yadda za ka ga kowa da yanayin saƙon da yake isarwa al'umma. Bayan mun gama nazari, mun tattauna, mun ga cewa su ya kamata mu ɗauko da kuma waɗanda muka gayyata da dama, saboda labari ne mai dogon zango wanda yana da tsayi kuma za a ke gabatar da shi a gidajen TV, kamar yadda muka tattauna da wasu, musamman su Tauraruwa, da kuma muke ƙoƙarin mu isar da saƙon ya tafi har Arewa 24, domin shirin mun shirya domin mu kawo shi mu aika saƙonni iri-iri a cikin shirin, wanda muka yi ƙoƙari muka sa wa fim ɗin Ruhin Mutuwa. To Allah bai yi za a gabatar da shi ba. To babu abin da zan ke tunawa wanda abin ke damuna, wanda har na ce masa to gashi za mu yi aiki kwana 8 za mu yi muna gabatarwa, ban sani ba ko akwai wani location ko wani aiki da ka karɓa. Yake cewa ai in ya dawo daga wata tafiya da wani kwangila da zai yi, zai zo kawai a ɗora, babu matsala. Har nake maganar nawa ya kamata a baka ko nawa za a bayar, shi ai ba matsala. Oga, tunda ana tare duk wasu abubuwa waye gashi nan dai iri-iri, wanda dole mutuwan nan ta girgiza mu. Saboda mutum idan kuka yi mu'amala da shi har ya kyautata maka ko kuka yi wani abu wanda kuke so ku yi nasara a rayuwa, kaga ya yi supporting ɗinka, ya nemi ya taimake ku ku yi abun cikin sauƙi, to dole za ka ji in aka ce ma tafiya i ba mutuwa ba, common a ce ya bar Najeriya ya tafi wata ƙasa, za ka ji ba ka ji daɗi ba. Saboda me? Saboda za ku rinƙa ƙaruwa da juna, za ku rinƙa taimakekeniyar juna. Wani labarin shi ma zai iya ɗaukowa ya ga character da za a yi, wane ne zai yi wannan, wane ne zai yi. Idan ka ɗauko wanda ya ƙware wurin kamar labari wanda yake ko gadi ko irin Nishaɗantar da matar gidan ko wani abu, za ka ga kowa da irin role ɗinsa. Idan ka ɗauko wanda yake harkar daba ka ajiye shi a irin wannan role ɗin, za ka ga bai yi daidai ba, ko kuma abin da zai baka baka samu abin da kake buƙata ba. To haka ne ya sanya dole duk wanda yake yin abu, hatta imu imu mun haddace irin role ɗin kowa, wanda da an ce labari ne za a yi kaza, za a yi kaza, za ka ga darakta ya ce wane da wane da wane da wane su ne a role kaza, wane da wane da wane su ne a role kaza. To haka ne ya sanya muke shaƙuwa da juna sosai, kuma za ka ga harkar mu babu mugunta, babu ƙyashi, babu baƙin ciki, babu hassada, kowa da page ɗinsa, kowa da irin mutanensa. Idan an haɗu ma zai wahala ka ga ba a yi hotuna an yi wasu ɗan bidiyo short ba. Ka ga aikin musamman idan aka ce kai ma ɗaya daga cikin Arewa Comedian ne, za ka tattaro su gaba ɗaya ka kawo su inda kake so, kuma a zo ka ga maimakon kai kaɗai za ka yi tafi da kuɗi, za ka ga wannan ya ma wannan, wannan ya yi kaza, wannan ya yi kaza, wannan ya yi kaza. Kuma da an tashi ba wanda za ka ga ya tsaya ya faka ya samu guri yana ma irin wani packaging cewar zo biya ni kuɗi haƙƙi kaza ko ba ni kaza ko ina abin da muka yi. Wani ma tafi sai ya tafi ko za ka ga cewa ma a'a, kai kiransa a waya ka ce ya za a yi, me za a ka ji ya ce a'a ba komai waye waye. To duk a haka muka saba. To shi sa muka ɗore kusan shaƙuwar tamu ta yi sosai. Allah Ubangiji ya ji ƙansa, ya gafarta masa, ya sa kuma aljanna ce makomarsa. Hatta mu ma da muke aika saƙonninmu iri-iri daban-daban, wanda muke ganin cewa muna ba da wasu saƙonni wanda zai je ga al'ummar da suke aikata irin wannan abu, ya zamanto musu izina kuma ya nuni da cewa an san suna aikata irin wa'annan abu, musamman a yanzu duniya da ta zo ƙarshe ko ta lalace. Ka ga tsoho yana ɓata yarinya, ko ka ga yarinya ita ma tana ƙoƙarin ɓata na ƙasa da ita ko na sama da ita ko wani abu makamancin haka da za ku ke gani wasu a bidiyoyinmu muna yi. To abin ne yakan faru a gaske. Wani kuma a page ɗin mu a za a rubuto mana labari. Akwai wanda ma muna ganin saƙon yana da kyau mu aika shi, amma masu fassara shi a wata manufofi muke duba sai mu yi haƙuri da shi, saboda abin za a ga kamar an yi wani abu wanda ya saɓa al'adar Hausa, ko kuma an yi wani abu wanda ya ke nuni da wasu abu. Akwai abun da kuma in ka haska wa mai kallo, maimakon ya gyara abun zai iya dawowa kuma ya ɓata abun, saboda za su koyi al'adar abun, kuma maimakon wanda suke yi su gane cewa ga abin da suke yi an sani su daina, sai kuma ya zamto sanadiyyar koya wa wasu su kuma su bi amfani da wannan hanyar domin su aikata. Ban manta akwai wasu bidiyo da aka yi wanda ake sa wa yarinya abun bacci a cikin lemo wanda ta sha suka zo suka biya buƙatarsu a kai. Wa'anda wasu kuma a gaske suka je suka ɗauki irin wannan abu suke neman irin yadda za su samu wannan magani wanda za a sawa a ciki mutum ya yi bacci nan take, wato har a keta haddinta ko a keta haddinsa ko wani abu dai makamancin haka da yake faruwa. Ka ga sun kalla daga abun, maimakon abun ya zamto gyara akan abun, ya zamana cewa su wa'annan in kin je ko in kin je guri an baki abu ba tare da kin tabbatar da lafiyar abun ko kuma kin ga ya aka yi aka haɗa wannan abun ba, bai kamata lokaci guda ki yi amfani da shi ba. Abin da saƙon yake nunawa kenan. Amma wasu kuma sai su yi amfani da shi domin su ma su yi koyi da wannan abu. Ka ga wannan abun za a ce gyara ya tadda ɓarna, amma kuma in ka kalli abun za ka ga gyara ne a tattare da shi. Musamman kuma wanda za ka ga mace ta zo tana nuna sha'awarta ga namiji wanda ba muharraminta ba, ta yi mai kaza, ta mai kaza, ta jawo shi cikin gida har ta biya buƙatarta. To wannan yake nuni da cewa kai ma in ka ga an ɗauko wannan salon an taho tana kyautata ma, tana kaza, tana kaza, shi ma wannan zai iya faruwa ka ga an aikata irin wannan abu. To hakan ne ya sanya za ka ga abubuwan bidiyoyin da ake yi da abubuwan da ake aikatawa akwai ilimi a tattare da abun, sannan kuma akwai saƙonni waɗanda wani ba zai iya ba da saƙon ta yadda ya dace ba, wani ba zai iya aikata saƙon ba saboda iya ganin abun akwai rikici a tattare da shi. Wanda mu kuma mukan yi amfani da shi Da kuma nuna ƙwarewarmu ta ɓangaren wani abun, sai mu tura saƙon ya zama cewa ya isa kuma an nuna musu ga yadda abin yake. Akwai mutane da dama waɗanda muka haɗu da su suke, "Wane, ai bidiyon nan kaza kaza, waye waye waye, mun fahimci yadda saƙon yake kaza, Allah ya bar zumunci, Allah ka ba mu lambar ka, ba mu kaza," iri irin wannan dai da yawa. Wasu kuma za ka ga sai kun yi magana baki da baki za su fahimci cewa au, dama ga abin da kake nufi, kaza kaza, ai kaza. Akwai wanda ma duk bidiyon da muke tare da iyalinsa da gidansa yake kunna ya kalla, saboda ya san me saƙon yake tattare da shi, kuma su ma sun fahimci yadda abin yake. To da haka dai ba zan ja doguwar hira ba ko kuma in ja dogon bayani saboda abin yana da yawa, sai dai in ce insha Allahu za mu haɗu a karo na gaba domin ƙarasa wayar da mutane da kuma faɗa musu manufofin da yake sanya wasu bidiyoyin suke ganin su ba kamar yadda suke buƙatar shi ba. Kuma insha Allahu muna nan muna ƙoƙarin mu ga mun ci gaba da gyarawa da aika saƙon yadda ya dace. Ina fatan Allah Ubangiji ya ji ƙanmu ko da zuwa gaba bayan mun rasu, ko kuma mu ma mu yi wasu abubuwa waɗanda ko da mun mutu za a ke tunawa da su a rinƙa yi mana addu'a. Muna fatan kuma Allah ya sa mutane za su fahimci yadda muke aika saƙo, ba wai don mu ma muna so ba ko kuma ba wai don muna aikatawa ba. Akwai wanda ya ce mun kai yana sa in ba yi ce action ba, ba za a taɓa gan su, ba za a taɓa ganin irin wannan surutun naka ba, kuma kowa ya ganka a haka zai ga Ustaz ko ya ga Ustaz, amma saɓanin yadda ake kallon ka a bidiyo ko yadda ake. Na ce ai kaji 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 kaza dai. Ƙarshe har muka exchange number, mukan yi wasu bayanai, kuma babban malami ne alhamdulillahi, wanda ba sai na faɗi sunansa ba a duniya, da kuma masu kallon wa'azi da wasu faɗakarwa sun san shi. Kuma muna fatan za mu ci gaba da kasancewa da juna. Kuma ina roƙon dukkanin waɗanda suke mana fassara ta daban-daban da su yi haƙuri su fahimce mu, mu ma kuma za mu fahimce su domin mu gyara zuwa gaba. Da haka nake cewa wassalamu alaikum warahmatullah.